Turƙashi. An hangi Ahmad XM a wajen birthday ɗin 'yarsa. Malam Alkarmawi ya yi ɓatanci ga Manzon Allah. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending, na wannan shahararren ɗan forex trading ɗin nan kuma shahararren ɗan masana'antar TikTok, wato Ahmad XM. An hange shi a wajen birthday ɗin 'yarsa, inda dai kowa ko kuma dai duk wanda bai san me ke faruwa ba, Ahmad XM ya rabu da ita matarsa ta farko, wato Safiya, bayan da dai aka samu wata 'yar hatsaniya, inda daga nan ne fa ake ta zancen cewar gaskiya Ahmad XM bai kamata ya ƙara zuwa wajen ba. To sai gashi fa kwatsam an hange shi a wajen birthday ɗin 'yarsa, wato Nur, inda dai wasu mutanen kuma suke magana akan cewar to me yasa ita sabuwar matar tasa, wato Safira, bata zo wajen ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon yadda aka gudanar da birthday ɗin Nur, wato ya a wajen Ahmad XM. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To, assalamu alaikum. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Sallu ala nabiyil karim. Wa ala alihi wa sahbihi innaka hamidum majid. اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. To Allah Ubangiji mai da kowa gida lafiya. Allah ya raya Baby Nur, Allah ya mata albarka. Allah ya bawa maman miji na gari. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarta. Allah ya bata farin ciki mara yankewa a cikin rayuwarta.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Malam Alkarmawi ya yi ɓatanci ga Manzon Allah. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a shi da ke trending, na wani malami wanda ba a san daga ina yake ba, amma dai yana social media, inda ya fito yake bayyana abin da Malam Alkarmawi ya yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda dai shi bawan Allah yake magana akan cewa shi fa a gaskiya ba zai iya faɗan maganganun da Malam Alkarmawi ya yi akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma dai shi Malam Alkarmawi dama an ce ramin ƙarya ƙurarre ne, sannan kuma duk wanda ya wa wani bawan Allah ko kuma dai duk wanda ya wa wani mutum abin sharri, to shi ma insha Allahu kafin ya bar duniya zai ga sakamakonsa. To gashi nan dai ya je ya yi wa Malam Lawan Triumph sharri, to shi ma gashi nan yanzu abubuwansa sun fara bayyana. Masu sauraron mu, ba zan yi cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam mai Allah ya isa ya ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi mummunar kalma akan manzon Allah wanda ni dai ba zan iya maimaita abin da ya faɗa akan manzon Allah ba. Wannan mutumin mai suna Alkarmawi kwanan nan yake raba wurdin Allah ya isa ƙafa 70,000 akan Malam Lawan, da yake Allah baya zaluntar bayinsa.
Sai ga Allah ya isa ya juyo ya dawo kansa. Ashe matsiyaci ya taɓa ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya taɓa faɗan mummunar kalma akan manzon Allah. Allah ta'ala ya tona masa asiri, Allah ya bankaɗo abin da ya taɓa yi na ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ba shi kaɗai Allah ya tona wa asiri ba, da sauran 'yan bidi'a. Kwanan nan Malam Lawan yake korewa manzon Allah wasu ƙarerayin da aka jingina masa. Waɗannan 'yan bidi'ar suka yi masa sharri, suka yi masa ƙage, suka ce ɓatanci ga manzon Allah, suka dinga yaga baki, a ɗau mataki, a ɗau mataki. To ga ɗaya daga cikinsu, ga shehinsu ya yi ɓatancin da gaske akan manzon Allah, mun ji su shiru. A can ƙarya suka yi masa, suna ta fito da jijiyoyin suka ce a ɗauki mataki a kansa. To sai Allah ya tona musu asiri domin duniya su gane cewa ƙaunar manzon Allah da suke iddi'a'i ƙarya ne, kishin manzon Allah da suke iddi'a'i ƙarya suke yi, ba su kishin manzon Allah. Sai ga ɗaya daga cikinsu ya faɗi kalma na ɓatanci ƙarara, ba su ce komai ba. Kaga da a ce kishin na manzon Allah da gaske suke yi, to da ba sani ba sabo, ko da nasu ne yayi to za su nemi a hukunta sa. Amma tun da ƙarya suke yi, gashi sun yi shiru, ba mu ji sun ce komai ba. Ga abun ɗaukar mataki, ba mu ji kun ce a ɗau mataki ba. Ga ɓatanci ga manzon Allah ƙarara, ba ku ce komai ba. Wato kullum Allah ta'ala daɗa tona musu asiri yake domin a gane hanyar manzon Allah daban, hanyar waɗannan 'yan bidi'an daban. Ka gani, ga mutum ya ɓatanci ga manzon Allah ƙarara, amma suna ba shi kariya, ba mu ji sun ce komai ba. Amma Malam Lawan da yake korewa manzon Allah ƙarerayin da ake masa, sun ƙagaba masa sharri. To muna kira ga gwamnatin Kwankwasiyya a Kano, lallai ta ɗauki mataki akan wannan azzalumin mutumin Alkarmawi, akan wannan kalma mummuna da ya faɗa akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A tabbata an ɗau mataki a kansa, an hukunta sa akan wannan abin da yawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya faɗi wannan mummunan kalmar akan manzon Allah. Kai, Allah ya isa tsakaninmu da Alkarmawi. Kuma muna jira mu ga me gwamnati za ta yi a kansa. Muna fata Ubangiji Allah kare mu da bidi'a, Allah tabbatar da mu akan sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga yadda aka gudanar da bikin birthday ɗin 'yar Ahmad XM wato Nur, inda a jiya ne ta cika shekara 1, inda aka hangi wani faifan bidiyo na Ahmad XM tare da tsohuwar matarsa wato Safiya, inda Ahmad XM dai ya yi tattaki inda ya je wajen birthday ɗin, inda ba kaɗai dai Ahmad XM ba ne ya je wajen birthday ɗin 'yar tasa, har da ita ma kanta mahaifiyar 'yar da kuma dai wannan shahararriyar sarauniyar mata ta arewa gaba ɗaya wato Fatima Usman Kinal, inda aka hangi Fatima Usman Kinal an ba ta mic domin ta rufe taron birthday da addu'a. Sannan kuma dai wasu 'yan comment section ɗin suke ta magana akan cewa to me yasa ita sabuwar matarsa wato Safira bata je wajen birthday ɗin ba? To shine abun nan fa ya shige wa mutane cikin duhu. Sannan kun ga dai yadda wannan ɗan masana'antar TikTok wanda ba a san daga ina yake ba ya fito ya bayyana Malam Alkarmawi da ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda har ta kawo fa wasu mutane suke magana akan cewar to shi ma ya kamata Malam Alkarmawi a kama shi domin a hukunta shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.